Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza musamman daga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ma wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace da cibiyar da nema a filin wasan da na Emirates, inda ta doke wannan ƙungiya ta kuma koma mataki mai kyau a yunkurin da take na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan wasa insha Allahu, albashi daga bisani ko za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman jerin wasanni da za a murza a ranar Lahadin nan, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona da suka za su murza wasanni da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duka dai a gasar Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. A daidai wannan lokaci kafin mu je ko ina dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Nura Wailari. Kwarai da gaske Nura Bala ya riƙe wuta, na ga muku shi kan ba wanda ya kashi turo data. In dai a dan saka sako ne a ce a riƙe wannan, ba wanda ya kashi, ya ce wannan ƙwarin gwiwa ne zai dinga saka mun ko da yaushe. Amma fa a wannan karan ya ƙaro wani abu ne akan abin da ya kudura a ransa. Saboda da ya ce yana so a zallami Xavi Hernandez ne, ya ce billahi lazi bakinsa a haɗe yake da Xavi da Joan Laporta, shi ma Laporta a kore shi. Daga wasu to ai Laporta sai an yi zaɓe kafin za a iya korar, sai ce a nemo wata hanya, yawa lauyoyi kawai su zo su zauna, ko ba zaɓe ko da zaɓe kawai a san yadda za a yi a sallami Joan Laporta, a cewar Nura Bala. Kwarai da gaske mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sanyi dai a kwantar a kwantar, ƙwarai da gaske a kwantar, ai na ma bayani. Amma dai bari mu jira mu gani. Gaskiya Joan Laporta bai isa a sauke shi akan wannan mulki ba sai lokacin zaɓe ya zo, idan an jefa kuru an kada shi shikenan. Kwarai ko an tashi a wasan. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Kuma muna da sabon sarauta da za mu naɗa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da dai ban tattauna da mahukunta ba, amma na sa hale wannan sarauta. Billahi lazi ko su idan suka zo nema na da safe na san abin da zan gaya musu. Sosai na san ka dama kawo shi shugaban magoya bayan ma cewa yake yi dan jarida ne ni ba haƙuri ni in dai surutu ne na san da zan kare kaina yanzu ma ƙwarai da gaske. Amma bari sai mun ji Real Madrid din za mu naɗa wannan sarauta a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba mu dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka domin duba na tsanaki dangane da wainar da aka toya a wannan gasa. An murza wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka, ƙasar Algeria da gumin goshi ta samu ta warware ƙwallayen da Burkina Faso ta zira mata, inda aka tashi 2-2 a wannan wasa. Yayin da wasan da aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini buri jini kwa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Angola da Mauritania, inda Angola ta doke Mauritania da ci 3-2. Yayin da karawar Tunisia da ƙasar Mali kwa sulhunta aka 1-1 a wasannin da aka murza duka a ranar Asabar. Idan ka dubi lissafin yadda yake, na kalli karawar Angola da Mauritania, ina ga maka an yi asalin ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Daga an ɗauki ƙwallo za ka ga kawai an ji akwatin yadi na 18 na waɗannan, ana sake karɓa su ma za su koma akwatin yadi na 18 ɗinsu. Ga zira ƙwallo da aka ta yi a wannan wasa. Ina ga lokacin da ake 1-1 ne ana dab da tafiya wutar rabin lokaci, ƙasar Angola ƙwarai da gaske ta saka ƙwallaye bi kanka ankara. Wani ɗan ƙwallon su namba 10 nan da ya ɗauki ƙwallo sai da ya yanki kusan rabin filin, ina ga maka kamar yadda ɗan wasan ƙasar Mali ya Mauritania ya fa sunayensu sun kwanta min ne, na yi bacci akan sunayen da na tashi kuma sun tafi, billahi lazi. Amma sun buga ƙwallo billahi lazi, an kai ruwa rana a wannan gasan. Haka muke son gasar cin kofin nahiyar Afirka a wannan shekarar, ba a ruwan ƙwallo malam kanka an kar kawai zaka ƙwallaye sai shiga biyu uku a raga shikenan an wuce wajen, ba wani ɓata lokaci ƙwarai da gaske. Za mu jira mu gani a ranar Lahadin nan ma akwai wasanni da za a murza a wannan gasa da cin kofin nahiyar Afirka, yayin da jerin wasanni da za a murza suka haɗa da karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco da Dimokuraɗiyyar Congo, yayin da Morocco ke fatan cewar ita ma fa za ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Zambia da misalin ƙarfe 6 za ta barje gumi da Tunisia, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu da misalin ƙarfe 9 za ta murza wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Namibia. Jerin wasanni kenan da za a murza a gasar cin kofin nahiyar Afirka a daidai wannan lokaci. Mu tsallake gasar tamu ta cikin gida yanzu to mu dangana nahiyar Turai domin jin wainar da za a toya a wato wainar da aka toya ma kai a gasanni da aka fafata. Fara daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ta tashi ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta ce to a kanku ne za mu gwada duniya cewa mun dawo. Idan ba ku manta ba na gaya muku ko meye ne wani bayani da za a zo a haɗa gabas da yamma, na ce muku Arsenal za ta dawo kawai.
Za ta dawo kan ganiyar da saboda ƙwarin gwiwar da ta samu na wannan atisaye da ta dangana ƙasar Dubai ta je ta a ƙarƙashin rana. Kuma abin da muka gani kenan ƙwarai da gaske, saboda akwai wani sabon ƙwarin gwiwa da ake samu, kamar yanzu kana aiki ne, ka yi aiki ka gaji kusan wata da watanni malam, an shafe dogon lokaci kana aiki, sai aka yanke hukunci aka ce to an baka hutu. Kawai sai ka ɗan ɗauki 'yar matanka sai kuka dangana kuka tafi wani ƙasa, ka je ka ɗan huta, ka samu kwanciyar hankali, bacci kawai kake, sai ka ci abinci ka tashi, shikenan ba wani abu, sai ku ɗan je yawon ku dawo da daddare ka zo ka yi bacci, baka aikin komai. Ai dole idan zaka dawo zaka dawo da ƙarfinka da kuma yajinka, musamman 'yan wasa irin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal masu nagarta masu tasiri wanda suka san abin da suke yi. To abin da ya faru kenan, dawowansu sun dawo ne da shirin nuna magoya baya cewa fa yanzu kan babu wani sauran wasa. Akwai ƙwarin gwiwa da mai horoswa Mikel Arteta ba su a wannan atisaye da suka yi, akwai sabon ƙwarin gwiwa da suke da shi na ganin sun fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma shi ne abin da ya faru, suka kama Crystal Palace suka bata ruwa, suka mata dukan sakwara da wankan jego, suka mata lugude a wannan kara da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta shiga mataki mai kyau bayan wannan nasara da ta samu a yunkurin da take na lashe wannan gasa, inda ta zarce Aston Villa a teburin Premier, kuma a halin yanzu tazarar da ke tsakaninta da Liverpool ta rage shi, duba da cewar maki biyu ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda ake dakon cewar a ranar Lahadi za ta murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta manta da dukkan wasu matsaloli da take fuskanta, musamman matsalar da ya shafi al'amarin zira ƙwallo, saboda ƙwallaye biyar fa ba wasa ba ne ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace zaka iya cewa tana gwagwarmaya a wannan kakar, amma dai ko ba komai Arsenal ta nuna cewa ta dawo, saboda nasara ɗaya kacal cikin wasanni bakwai ba abu ne wanda zai kasance ƙwarin gwiwa mai kyau ga ƙungiya irin wannan wanda take fafutukar neman lashe kofi ba. Shi yasa na ji su Idris sun yi shiru, ashe yau Arsenal ta yi nasara in ƙwarai da gaske. Maki ukun aljihunsu suka kwasa, kuma ko ragawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ba su ba, na gaya maka ruwa suka bata da gaske. Kaga Gabriel Martinelli malam da ya shigo cikin wasa, yana shiga kawai minti 2 ya zira ƙwallo biyu. Magana ake ta zira ƙwallo ba wasa ba. Wasu wani Manchester United kuna can kawai sai dai ai ta cin ku ana ramawa. Na ga muku kaga yadda ake ball a nan malam. Martinelli ya sha ball, ya kaga ƙwallon da Trossard ya ci malam, ana bugo ta aka buga masa aka sallame shi sai ƙwallo a zare. Shi ne abin da ake so malam. In za ku nemi Premier nan ku neme shi da gaske da gaske da gaske. Mun gaji da cin kofin da Man City suke yi. Haba. Kar Nura Bala'i, kar Abdullahi Balaloji na shiru shikenan. Man City suna City ma suna ƙoƙari suna yi, amma dai Arsenal kan a wannan karin gaskiya sun ba mara kunya ko shakka babu. Kwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal irin rawar da za su taka, saboda a kwanaki masu zuwa fa dole ne kasancewar ƙungiyar ta Arsenal za ta fuskanci wasu sabbin ƙalubale lokacin da za ta tunkari manyan kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin da ma Manchester City baki ɗaya da ma sauran ƙungiyoyin da suke kama ta matsala. Duba da cewar Arsenal babban matsalar ta rashin zira ƙwallaye ne, kuma da alama ta fara shawo kan wannan matsala a daidai wannan lokaci bayan wannan duka da ta yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, za kuma mai dakon wasa da Liverpool za ta murza a ranar Lahadi. Kafin mu je karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar Premier, kasan Declan Rice ya samu rauni ƙwarai da gaske, shi ma Gabriel Magalhaes ya samu rauni, dan wasan da ya zira ƙwallo ya kuma tilasta wa Crystal Palace ta zira ƙwallo ɗaya da kanta a cikin raganta a wannan wasa da suka murza in ƙwarai da gaske. To bayan karkare wannan wasa, Arteta da ya tabbatar da cewar Declan Rice ya ji wani dan wato kafansa ne ji ta dan daure kaɗan, shi yasa ya buƙaci a masa wannan canji saboda a kare shi daga samun wani mummunan rauni. Amma Arteta yana fatan cewar duka 'yan wasan guda biyu da Gabriel ɗin da ɗan wasa Declan Rice ba za su daɗe a fagen jinya ba, kuma raunin nasu ba mummuna ba ne. Shi yasa yake lissafin cewar nan ba da jima ba zai samu 'yan wasan nasa guda biyu masu matuƙar muhimmanci za su ci gaba da tunkaran wasanni a cikin dogar ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu yi dakon bayanin da zai kasance dangane da Declan Rice da ɗan wasa wato Gabriel a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda a kodayaushe yake ƙara jaddada maka cewa fa duk matsalar da kake fama da shi, in dai matsalar rashin lafiya ne, kawai ka je shagon ka jaddada musu damuwarka ko shakka babu. Kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko kuma al'amarin da ya shafi maganar matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, Ko ciwon ido ko tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka wannan magani na Me and You ya kama ka sauƙi wanda ake buƙatar mata da miji sai amfani da shi. Idan har ka mallake shi, tabbas ba za ka yi nadama ba, kuma zai taka maka rawa ta musamman domin ganin cewar ka samu sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion wanda magani ne mai matuƙar amfani da tasiri da kuma nagarta. Magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi, tabbas za ka ji daɗinsa saboda nagartansa da kuma tasirinsa, wanda hakan zai tabbatar maka da cewar tabbas wannan magani ne wanda za ka ji daɗin amfani da shi idan har ka mallaki wannan magani na Me and You a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya ƙara jaddada maka cewa kowane irin cuta kake fama da shi, in dai wai sunan abin cuta ne na maganar rashin lafiya, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kana fama da wani asma ne ko kansa ko kyanda, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka ƙwarai da gaske, ka jaddada musu cewar ga abin da yake damunka, kuma insha Allahu ba za ka ji kunya ba, za ka sha mamakin sakamakon da za ka samu idan har kai amfani da magani na wannan shago dan da ayoyin Allah da Alkur'ani suke amfani. Ƙwarai da gaske za ka ji daɗin wannan magani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za ka yi lalubarsa akan 08025307274 ko kuma 07033731112, duka dai domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata daga wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine idan har kana maganar rashin lafiya ne a daidai wannan lokaci. To mu tsallake bayanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana ƙasar Faransa kafin mu dawo gasar ajin Premier nan. Na ƙasar Faransa ma PSG ta yi wasa, ni ban san me ke damun PSG nan ba. Wai sai su kama yara fa. Saboda Allah ƙananan yara, wai maimakon su saka musu ƙananan yara daidai da su idan har sun yadda da kan sai su je su dinga ɗiban su Mbappe suna sakawa. To ka saka su Mbappe kan dama me kake tsammani? Sai an zo matakin gasar cin kofin zakaru, an je zagaye na 16 ko wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, sai su saka manyan nasu sai a ci su. Bayan ga inda manyan za su yi ƙoƙari, amma nan su zo su kama yara su ta ba su wahala. A wannan Coupe de France, saboda Allah in baka ba irin su Mbappe hutu ba, sai shi zaka ba su to. Amma ka ji kana ta saka su, ni shi yasa wani abin ma wallahi abin kunya ne, ni nake jin kunya ba su ba. Dan sun doke wasu yara, wasu ƙananan yara kamar yadda suka wannan US Rebels ne. Gashi yanzu sun kama wasu ma wai US Holland ne ko menene, sun ci su huɗu har suna murna yi sun samu nasara a wasa. Kai da Allah wani karawa da wani menene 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 da Allah kuma ta da shi. Wannan ba ƙoƙari kuka yi ba billahi lazi. Su Goncalo Ramos dai sun samu sun ci ƙwallo kawai shine gode Allah da za ku yi. Amma ba idan wani abu ba, saboda cin ƙwallo a koda yaushe yana ƙara ko wani dan wasa ƙwarin gwiwa kawai shine. Amma da ba dan haka ba Allah wannan wasan kan amanta da shi. Dan wasa Xavi Simons dan wasa ne mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wanda yake murza leda wa RB Leipzig a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus. Bayanai sun tabbatar da cewa RB Leipzig tana buƙatar ƙungiyar ta PSG ta sahale mata domin ganin cewar an ƙara shekara guda akan yarjejeniyar da ƙungiyar guda biyu suka kulla dangane da wannan ɗan wasa, wato lokaci da zai shafe a cikin ƙungiyar ta RB Leipzig. Bayanai sun tabbatar da cewar PSG ba ta son ta sahale wannan ɗan wasa ya ƙara wannan shekara. Ita kuma RB Leipzig ta riƙe wuta tana buƙatar ya kai shekara ta 2025 aƙalla kafin ya bar ƙungiyar kamar yadda bayanai suka nuna. Wannan dai an samu wato tashin hankali ne na abin da kowa ke buƙata a tsakani. Ya mu rabu da su su je su kashe kansu. Duk abin da kuka yi damuwanku, dan wasa dai a ƙarshe mun san inda za shi. PSG ne mallakin sa kuma dole nan zai koma in dai ƙungiyar bata sa hali ba. Amma akwai mu'amala mai kyau, za su san yadda za su dan tsara ku su dan shawo kanku dai haka dai su muku a lallaba lallabe ku sa hali musu shikenan su bar muku. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu da ƙasar Ingila, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a filin wasa na Vitality ƙarfe 5:30. Kungiyar ƙwallon kafa ta wato FC Bournemouth a wannan kakar ƙungiya ne wanda ta fahimci lissafi ƙarƙashin sabon mai horas da ita, ko in ce mai horas da ita kawai yanzu kam Andoni Iraola, saboda ƙungiyar wasannin ta guda 10 da suka gabata ta samu nasarori a cikin 7, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa ƙungiyar tana fatakarwa ko shakka babu. Kungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth a daidai wannan lokaci za ta yi yunkuri na ganin cewa ta ɗora Liverpool akan irin hanyar da ta ɗora Manchester United, duk da cewa ta dangana filin wasa na Old Trafford ne ta daki United, kuma Liverpool gida za ta zo ta same ta. Hakan ya kasance wani ƙwarin gwiwa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth din a gaban magoya bayan ta wanda za su ba ta ƙwarin gwiwa a daidai wannan lokaci. Liverpool za ta kasance ba tare da manyan 'yan wasan ta guda biyu a ɓangaren dama ba, Trent Alexander-Arnold Babu dan wasa Muhammad Salah kamar yadda bayanai suka nuna. Salah, kamar yadda ka sani, yana ma sansanin kungiyarsa ta ƙasar wato Masar ne, yana murzale da a gasar cin kofin nahiyar Afirka, yayin da shi Trent Alexander-Arnold babu wani tabbaci da ya nuna cewa ya murmure daga rauni da yake fama da shi domin ganin cewa ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth a daidai wannan lokaci. Amma fa hakan ba zai karyata bayanin da ya fito dangane da Liverpool na cewa wasanni 13 kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a doke ƙungiyar ta Liverpool ba, wanda hakan ma wani ƙwarin gwiwa ne na musamman a gare ta, duba da cewa tana tafiya akan mataki mai kyau, amma sai dai matsalar ta suna sanya kunnen doki ne. Ba a doke ku ba wasa 13, amma akwai canjar guda nawa a cikin kunnen doki nawa akwai. Shi yasa in dai nasaran ba wai zaka samu a ce wasa 10 ka ci 7 ko 8 daga ciki ba ne, ko ba a doke ka wasa 14 ko 13 ka samu nasara a 10 ba, ni baka burge ni ba. A koda yaushe muna so, kowa yana buƙatar haka ne ko to mu haka muke so, muna so a je ga mataki na gaba. Malam, kai abin da wani bai yi ba shine abin da ake so ƙwarai da gaske. Amma dai wannan kara da alama zai kayatar tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda kamar yadda na faɗa tuni fa Mo Salah bayanai suka tabbatar da cewa zai rasa sauran wasanni guda biyu da Liverpool za ta murza a wato hukunci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Masar za ta murza a gasar cin kofin nahiyar Afirka, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cape Verde. Idan kuma ƙungiyar ta Masar ta dangana zagaye na 16, Muhammad Salah zai kasance a shirye zai rasa wannan wasa kai abuwan, inda daga bisani kwaɗan wasan ake tunanin cewa idan har ƙasarsa tana wannan gasa ta tsallake zuwa zagaye na gaba, saboda tana buƙatar sakamako da yawa, sai ta yi nasara, ta yi fatan karawar ɗaya abokan wasansu shi ma ya tafi da take buƙata kafin ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa. To idan ta dangana ma Salah zai rasa wannan wasa, inda daga bisani bayan nan wato in dai ƙungiyar tana gasar cin kofin nahiyar Afirka shikenan. Idan kuma an cire ta, ana tunanin ma Muhammad Salah zai kasance a tawagar Liverpool da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta wato Chelsea a ranar 31 ga wata. Bayanin akwai rinin wayo a ciki. Idan yana tawagar ƙasar Masar zai kai 3 ga watan Fabrairu kafin ya dawo. Idan ya koma Liverpool kuma ana tunanin 31 ga wata zai tunkari Chelsea. Shi ma rina ƙasar tasa ne ko mene? Ɗarinin wayo ne. Billahi lazi ɗarinin wayo ne, amma ku rabu da shi. Muna kallon sa sosai, muna kallon sa. Mu tsallake karawar Liverpool da AFC Bournemouth. Mu duba wasannin da za a fafata ne a ranar Lahadi. Na ga mu dube su to, mu dube su. Mun ƙwarai da gaske mu dube su. A ranar Lahadi akwai wasanni a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ko shakka babu. Ga wasanni a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid tana nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria, yayin da Barcelona za ta tunkari abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Real Madrid ita ce za ta fara ɓarje gumi a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya tun da misalin ƙarfe 4:15, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda na faɗa, muna da sabon sarauta da za mu naɗa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Akwai Mamman Ali daga ƙasar Nijar ya lalube ni, ya ce mun babu yadda za a yi 'yan Najeriya su kwashe sarautar Real Madrid baki ɗaya, ya zama da cewa su ne suke riƙe da waɗannan sarautu gaba ɗaya. To shi nasa za a iya cewar sarauta ne ko mukami ne za a bashi ko kuma wani ɗan ofishi ne za a bashi, shine abin da yake ɗaure min kai. Saboda shi a nasa ɓangaren ya ce shi injiniya ne, injiniya da ke kula da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi aikinsa kenan, yana kula da waɗannan kofuna ne. Kofunan gabaki ɗaya suna ƙarƙashin kulansa ne. Kofuna 14 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta lashe na gasar cin kofin zakaru baki ɗaya. 14 ne ko dan ina kuskure gaskiya, sai in ce 14, wasu su ce 13 ne ko 15 nake cewa ne kan, to dai 14 ne ina ka. Kwarai da gaskiya ce waɗannan kofunan gabaki ɗaya suna ƙarƙashin kulawarsa ne, wanda dai kofi 14 kan gaskiya suna buƙatar kula. Ni ma na fahimci bayani. Mamman Ali ya ce shine injiniya wanda a halin yanzu zai ci gaba da kula da su, al'amarin da ya shafi wani gina ɗakinsa da za a yi ko kula da waɗannan kofuna ko wani abu da duk dai maganar da ya shafi wannan kofuna 14. Mamman Ali ya ce shine mai kula da su, shine injiniyan su a daidai wannan lokaci. To kun ji sabon bayani. Daga sassarkin yaƙi su shugaban magoya baya su wani maji daɗi su wani cokali a saka daɗi duka dai akwai su. Gashi yanzu har da injiniya suna da shi ƙwarai da gaske. Ɗan Manchester United kansa a ɗaya wuri guda, amma har yanzu ba su ce komai ba, ban san me suke shirya ba. Manya sai dai mu yi magana da shi zaka dare kawai. Ai ne dai muke magana da shi da rana, amma manya sai dare yayi dare ma an ga muku muke magana da shi irin wannan lokacin idan mun tashi a bacci. In ma ba mai baccin ba duka shi kenan. Kwarai ko da gaske za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma dai sabon injiniya Ƙwarai da gaske, Mamman Ali, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Dama ne mai kyau ga ƙungiyar ta Real Madrid ta dawo kan ganiyanta ta kuma dawo hanyar nasara. Duba da cewar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria, wanda Almeria fa a wannan kakar nasarori 14 aka samu a kanta, inda take gwagwarmaya kuma take kasan teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Ni abin da nake gani shine ko ya kamata Ancelotti ya hutar da wasu 'yan wasa a cikin wannan kara gaskiya, saboda 'yan wasan sun buga ƙwallo da yawa. Idan ka dubi karawar Real Madrid da Atletico Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup, mintuna 120 sun fito. 'Yan wasa irin su Bellingham duk sun buga wannan lokacin. Bayan nan suka fafata da Barcelona duka a wannan gasa, mintuna 90 suka fito. Bayan nan suka tunkari Atletico Madrid, aka buga wata 120 kuma du. Abin yayi yawa, ya kamata ya dan hutar da wasu daga ciki, ka gane ai, ba sai an hutar da kowa da kowa ba. Waɗanda suka fi murza wasan da irin su Bellingham ɗin nan dan ajiye su, ka ba wasu dama su ma su buga. Amma ka san halin Ancelotti, babu ruwansa in ga maka. 100% zai tabbatar da cewar ya saka kowane ɗan wasa da yake buƙata. Duka waɗannan 'yan wasa da suka dangana suka murza masa wasanni duka su ne zai amfani da su. Saboda na san a shekarun da suka gabata duk ana nan za a gama ƙorafi, a gama kashe lokaci ana jawabi akan Ancelotti baya hutar da Vinicius, yana son Rodrigo da yawa, Rodrigo ba zai ƙwallo ma sai ya buga. Haka nan zai sa shi ya ce ya ku tai ina kallon ku, amma ba zan hutar da kowa ba, kowa sai ya buga. Eh, kowa sai ya buga. Kuma abin da nake tunanin ma zai kenan a wannan karan, duk da cewa akwai lissafin wasu daga cikin 'yan wasa irin su Brahim Diaz da wato ɗan wasa Arda Güler suka za su da cikin tawagar Real Madrid din su gwada fafata wasa, inda bai idan har Real Madrid ta yi nasara duk da kwanton wasa da take da shi, za ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Real Madrid a filin wasan da na Santiago Bernabeu a wannan kakar yanzu haka ta murza wasanni 9 a wannan filin wasa, inda ta samu nasarori guda 8 a cikin wannan filin wasa nata, can jaras ɗaya kawai wata ƙungiya ta samu nasarar riƙe ta a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga kan ya tabbatar maka da cewa fa ƙungiyar ta Real Madrid tana jin zaranta akan matakin da ya dace, kuma ludayinta yana kan daho a wannan filin wasa na Santiago Bernabeu duk da gwagwarmayar da ta yi a farkon shekara ta 2024 da muke ciki a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Real Madrid da karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Almeria. Bayan nan dole ne mu je Barcelona, saboda na san su Nura Waila da suna nan suna dakon bayani dangane da Barcelona. Barcelona ƙarfe 9 ne wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Kaga da na kalli wannan wasan sai da na dudduba na dudduba, na bi gasar cin kofin nahiyar Afirka, na shiga gasar Premier, na fito na shiga gasar La Liga, saboda lokacin wasan Madrid ya zo kafin nasu. Sai da na tsaya ɗan dubu wasan kaɗan na cika Almeria shirme ne. Ina zuwa da na ga Real Betis da Barcelona ko sai na tsamo shi nake wannan shine wasan ƙarshen mako. Wannan wasa zai ƙayatar ko shakka babu. Barcelona ta san tana cikin tashin hankali. Xavi Hernandez ya san cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata, kamar yadda Nura Waila da shi karan kansa ya amince da gwagwarmayar da Barcelona take. Kai har Usman Bala shi ma sai da kira da mun fara magana ya gane bacci nake ji ne kawai, ya rabu da ni na kwanta ne bacci, amma ya amince cewa shi fa akwai tashi. Kasan su tsakanin abin da suke burgin da shi shine ko za su zo su gaya maka gaskiya. Ya zai zo ya gaya maka gaskiya. Ba na so ina tura musu asiri saboda ina jin daɗi idan suna faɗan gaskiya, wani lokaci muna raha muna dariya da su. Amma dai gaskiya kan gaskiya ne. Zai zo ce ya ji bayanin da ne tsakanin Madrid da Barcelona, kuma bayanin haka yake. Yawa zai gaya maka ta ya za a 'yan wasa irin su Marcos Alonso nan har yanzu suna da Nura Waila riƙe ce Marcos Alonso yana nan, Sergio Roberto su ba za a kore su. Nace masa bambancin ku da Madrid kenan, billahi lazi Madrid ba ruwansu, babu wani dogon bayani, kawai za su sallame ka ne insha Allah. A daidai wannan lokaci Alhaji na Allah AB Investment Nigeria Limited shi ma dawo, inda shagon Alhaji na Allah AB Investment wanda yake jihar Kano a gidan Zita IBB Way a Kantin Kwari, shago ne wanda ya kware wajen kama ka al'amarin da shafi maganar suturar sanyawa, kayan da zaka sanya ka burge mutane ko shakka babu. Shagon Alhaji na Allah AB Investment shago ne wanda dila ne na shadda, atamfa ko les ko kampala ko abaya ko kuma yadi na sanyawa a jiki duka. Idan ka je shagon Alhaji Allah AB Investment Nigeria Limited, insha Allah za ka samu waɗannan kaya a daidai wannan lokaci. Kowane irin kaya kake buƙata, idan ma baka Najeriya ne, in kana Najeriya a kowace jiha kake, shagon Alhaji na Allah AB Investment zai gaya maka wato duk wani abu da kake buƙata, kuma za a sanya maka su a ko ina kake a faɗin duniya ka same su, ba ma Najeriya ba. Wala Allah kana ƙasar Nijar ne ko Ghana ko ƙasar Kamaru Ko ina kake a faɗin duniya, shagon Alhaji na Allah AB Investment zai sanya maka kayanka kuma za a kama maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Idan kana Najeriya ne, in kuma kana jihar Kano ne, kaga komai ya zo maka da sauƙi. Kawai dangana gidan Zita a IBB Way ka jaddada Alhaji na Allah AB na wato Alhaji na Allah AB Investment damuwarka. Idan musamman ma ka lalabe su akan lambar waya ta 090 3541 8151 ko kuma 091 21226724 ko kuma 09070760182. A ko ina kake a faɗin duniya kawai lalube su, ka gaya musu ko menene kake buƙata. Idan duk ana maganar suturar sanyawa ne, ƙwarai da gaske za su baka abin da kake buƙata insha Allah. Wala Allah kana bukatan haɗa kayan aure ne ko kai ne kake son sayan naka a matsayin ango, lalibi shagon Alhaji da Allah Ibi Investment. Kai sauƙi ma ya zo maka a daidai wannan lokaci. Kana kallon wannan bidiyo, kaka duba description din bidiyon, in ka shiga ƙasa ka danna zaka ga bayani dangane da shagon Alhaji na Allah Ibi Investment. Zaka ga group na WhatsApp da yake da shi wanda zaka iya shiga wannan group, za kuma ka samu magana da ya shafi al'amarin kayan sanyawa duka a wannan group. Duka zaka ga hotunan sa yana turawa, zaka iya zaba ku tattauna da shi a kuma baka abin da kake buƙata insha Allah, da yan kuɗin ga kalila ba wasu masu yawa ba. Kwarai da gaske kawai ka duba zaka ga link na WhatsApp group a cikin bayanin da ya shafi al'amarin kan wannan bidiyo. Kwarai da gaske in ka shiga kawai ka taɓa kansa zai kai ka cikin WhatsApp, za ka samu kanka tsilib a cikin wannan group insha Allah. Sai kawai ka jira dakon bayanai da al'amarin magana kayan da zaka gani, wanda idan har ka lallabe shi kuka tattauna, ina gama zaka ji daɗin wannan kaya, kuma insha Allah zaka samu ka sayi waɗannan kaya masu nagarta kuma a wuce wajen. Karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Almeria, kamar da na faɗa a Real Betis kai abubuwan wasa ne wanda zai kayatar gaskiya. Dan Barcelona duk da gwagwarmayar da take a wannan kakar, Real Betis ne ƙungiyar da za ta iya kama ta tashin tashina a daidai wannan lokaci. Real Betis filin wasan ta ne zai karɓa guncin wannan karawa, kuma Real Betis din ba fa an barta a baya ba ne gaskiya. Tana iya nata ƙoƙarin a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin Manuel Pellegrini mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Karfe 6:30 wannan wasa zai gudana. Real Betis ƙungiya ne wanda ta kware wajen yin wato canjaras kunnen doki a wasannin da take murza, inda a wasannin ta guda 15 da suka gabata rashin nasara ɗaya kacal take da shi ƙwarai da gaske, amma kuma cikin 20 da suka gabata tana da canjaras 10. Matsalan kenan, su ba sa cin wasa, su sai dai a kunnen doki da su kawai shikenan. Kaga Isco ba ƙaramin ƙwallo yake buga wannan ƙungiya ta Real Betis ban na ga maka, yana ƙwallo sosai, amma matsalar shine kullum kunnen doki suke yi. Ita kuma Barcelona fa ba a taɓa doki ta a wajen gida ba a wannan kakar. Mun ga da ta je har filin wasa na Las Palmas, duka hayanin da ake wani hayya hayya me ta je ta doke Las Palmas cikin kwanciyar hankali ba. Duk da cewar an dan fuskanci tashin tashina a wannan wasan ko shakka babu, saboda irin har-haren da ita Las Palmas ɗin ta kai a mintuna 45 na farko, amma bayan hutun rabin lokaci mun ga rawar da suka taka ƙwarai ko da gaske. To a wannan karawa da Real Betis idan har za su jajirce, matsalan Barcelona wai su kullun sai an zira musu ƙwallo ne, shi yasa suke bani takaici, kullun sai an ci su kafin suke ƙoƙari. To ranar da ba a ci ba za ku ci ba kenan ku. To ga dai Real Betis wanda sun kware wajen yin kunnen doki, za su iya bari ma su cin kwar a tashi 0-0 shikenan, kowa hankalinsa ya kwanta. Xavi Hernandez da tawagarsa ya san cewa akwai aiki a gaban su gaskiya, wanda a wajen gida kamar da na faɗa ba a doki su ba, nasara shi da suke da shi cikin wasanni da suka fafata inda suka yi kunnen doki guda 4 kacal. A daidai wannan lokaci dai Xavi Hernandez tuni ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta fita neman lashe kofuna guda uku da take ciki a daidai wannan lokaci: gasar cin kofin zakaru, gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya da ma gasar cin kofin Copa del Rey. Ya bayyana cewar suna da ƙwarin gwiwa kuma sun ba kansu ƙwarin gwiwa, sun shirya kuma sun samu ci gaba wanda yake tunanin zai kai su ga lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar zakaru da kuma Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Ni ba zan ce komai ba, babu abin da zan ce muku. Kun san gaskiya gaba ɗayan ku, 'yan Barcelona ne ko 'yan Madrid, kowa ya san gaskiya, babu abin da zan gaya muku. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mu da ƙasar wato Ingila, gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United duk da cewar bata murza wasa ba a wannan mako, amma fa akwai bayanai da suke fitowa masu muhimmanci dangane da ƙungiyar. Saboda United da ta tashi ta dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne, su Abdullahi Balalau sata aka muku in gaya muku, suka zaga baya suka samu wato mutumin da ya shafi al'amarin da yake gudanar da tafiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ɗaya daga cikin su Umar Berrada, suka zaga suka tsara shi suka ce ka zo Manchester United Kwarai da gaske, kawai abin da suka kenan, suka tsara wannan mutumin, shi kuma ya amince da tayin da suka masa, saboda ka san kuɗi ba abin da ba sa yi. Billahi lazi babu abin da kuɗi ba za su yi maka ba. Kawai United suka tsara wannan mutumi, kawai sai ga takarda ta fito. Umar Berrada ya ajiye aikinsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ba a daɗe ba kuwa sai ga bayanai da suka nuna cewa fa Manchester United ne za ta ɗauke shi, kuma shine zai kasance ɗaya daga cikin manyan mahukunta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. City ta bayyana takaicinta sosai ma kuwa na ganin cewar ta rasa wannan mutumi saboda aikin da ya mata tukuru a 'yan shekarun da suka gabata. Amma an bayyana cewar ƙungiyar tana ganin cewar dama ne ga wasu su ma su samu nasarar shiga ƙungiyar su yi aiki fiye da wanda yake, wanda rahotanni sun nuna cewar fa ƙungiyar ta Manchester City tana ganin abu ne na ci gaba ita ma a gare ta, saboda tana ganin Manchester United ta ga mutum ne mai nagarta wanda yake aikinsa kamar yadda ya kamata, shi yasa ta zo neman sa kuma ta sake shi daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar yadda bayanai suka nuna. Na ga wani beben bidiyo dangane da wannan mutumi na bayanan da yake na yanayin yadda suke tafiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Na gane cewa ya san ƙwallo, billahi lazi. Da alama dai akwai abu mai kyau da yake tafiya dangane da Sir Jim Ratcliffe, wanda ya san akwai matsin lamba, shi yasa yake ƙoƙarin ya dage na ganin yayi nasa aikin yadda ya kamata saboda kada ya samu matsaloli, kamar yadda bayanai suka nuna. Na ga wannan mutumin yadda ya bayani dangane da 'yan wasa irin su João Cancelo, su John Stones da suka ce fano, yanayin yadda suke tafiyar da maganar albashinsu, yanayin yadda ake ba da ƙwarin gwiwa 'yan wasa su murza wasa yadda ya dace. Sosai ma kuwa. Da alama dai United ta kama gaskiya nan wajen, amma fa shi kaɗai ba zai yi aikin nan ba. Dole yana buƙatar ƙarin mutane wanda za su shigo gaskiya. Yana buƙatar waɗanda kuma suka san ƙwallo, ba wai 'yan shiririta ba irin su John Murtough ɗin nan. Ya kamata ku ƙaro masa mutane, amma dai in dai wai daga haka za ku fara irin waɗannan mutanen za ku kawo, to kowa shafa kansa ruwa. Kuna nan tafi, billahi lazi kuna nan tafi, za ku dawo kan ganiyan ku da alama. Ku yi cefane masu nagarta, ku yi cefane masu kyau, za ku ba da mamaki idan har kuka riƙe wuta gaskiya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai an jima.